A jamhuriyar Nijar ma dai, kamar sauran ƙasashe a faɗin duniya, ranar tuni da rediyon ta riski gidajen rediyika da ma'aikatansu cikin yanayi na gaba kura baya sayaki, kama daga ƙarancin kayan aiki kan zuwa horo da kuma kuɗaɗen shiga. Inda a hannu ɗaya kafofin sada zumunta ke taka rawa cikin tafiya ta zamani ta fannin aiki da ƙirƙirarriyar basira, wato intelligence artificial. Lamarin da a cewar Abdul Alhaji Sama, jagoran gidan rediyo da talabijin na Nur, bugu da ƙari shugaban gungun 'yan jaridu da masu harkar sadarwa don ci gaba mai ɗorewa a matakin ƙasa, ke cewar duk da waɗannan matsaloli da gidajen rediyo kan ke fuskanta, rage tasirinsu ga al'umma zai yi wahala.
Akwai wahala wannan martaba da gare shi ta da ko wani yanar gizo zawata duk abin da za a hudi an hudi. Tunda in ka duba al'umma wani jamhuriyar Nijar, kashi wurin 70 zuwa 80 a karkara suke, kuma rediyo karkara take da ƙarfi. Akwai lalle kam halgaba da ake samu, amma da wuya martaba da gare ta rediyo a ce an samu an hana mata ita, zai wahala.
Musa Yahaya Rabo sai mai shi da ya kwashe shekaru 57 yana sauraron rediyo. Mahimmancin sauraron rediyon da bambancin da ya gani tsakanin rediyo da kafofin sada zumunta ya bayyana a irin wannan rana.
Akwai samun labarin da yake a wani waje da baka san wajen ba ka san wajen. Shafukan sada zumunta wani fanni ne na ci gaba ga mu masu sauraron radiyo. Kowane akwai fahimtarwa a ciki, akwai ilmantarwa kuma. Saboda shi sada zumunta yana ƙara kawa masu sauraron ne kusa da kusa da junansu, amma kuma su wa'annan masu ba su labarai gidajen an sun rasa kai kuma ai su sai sun ƙare suke bayyana cewa akwai shafukanmu na sada zumunta ƙannan masu ba da labarai cikakke na gidan radiyo ne.
A yayin da masu yawancin shekaru suka bayyana bambance-bambancen da aka samu a tafiyar rediyika bayan zuwan kafofin sada zumunta, ga matasa 'yan ƙungiyar masu kira da sauraron rediyo ta Afirka, ta bakin Raba Alhaji Mamman da kuma Mamman Sani Dauda Cinwaza.
Labari in dai na gan shi a irin wannan yanar gizo-gizon, kuma zan bibi radiyo da gauga, tunda mafi yawan labari za ku ga an yi yawan gaugawa samun shi a nan yanar gizo-gizon wannan.
Shafukan sada zumunta kamar kowa ya zama ɗan jarida, shi kuma a radiyo wanda ya karanci abin ne zai haɗi maka. Akwai ƙalubale wajen wannan sosai. Muna aiki da kafofin watsa labarai sahihai wanda a hukumance aka san da su. An ɗauke mu kamar 'yan jarida.
To kuwa irin wannan rana ta rediyo menene na yi kenan? Abdul Alhaji Sama ya amsa da cewar.
A ƙara haƙuri, gaskiya matsaloli akwai su. Waɗi ne ba a yi, wallahi a ƙara haƙuri. Tunda zaka idan kun duba duk abin da ake, yaya ne za a samu amincewa gwamnati? Tunda har yanzu ba a samu amincewa gwamnati. Me amincewa gwamnati? Bisa sakin jiki a aiki da ya kamata. Kenan rashin amincewa ne shi babban matsala wallahi. Kenan a ƙara haƙuri, muna sa ran da insha Allah zuwa wani lokaci abubuwan za su sake, amma dai gaskiya akwai ƙalubale, Alhaji Larwana.
Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.